Cewa limamin tafiyar tallan nasarorin aikin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ya ce yana tare da ƙudurin ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle Muradin. A wannan ƙungiya ta Tinubu Again Movement, wato ƙungiyar da ministan ya samar, mun tallata ayyukan Tinubu har bakin ɗaki, wanda a cewar sadin masu kirari da kuri ba su kai cancantar shugaban ƙasa ba inda za a kalli abin da ke ƙasa.
Na yi koyi da shugabana Matawalle.
Na'am.
Shine shugaban tallan Tinubu na arewacin Najeriya.
Tun a lokacin ana tsoro.
Kuma kowa ina tsoro muke mu'amala da shi, har yanzu bai gajiya ba, ne ba zan gajiya ba, saboda mun san cewa Tinubu alkhairi ne a Najeriya.
Amma babban kalubalen ana cewa ba na tallan sai dai ku sa hula kwano, ban sani ba ku kai shiri.
A ni hula ta garau irin ta Tinubu zan shiga ko ina, hagurin mai shayi, kuma za mu ci zaɓe.
Amma za ka ringa yawo da likita tare da kai.
Ba wani likita, duk wannan da kake faɗan magana kawai a baki ne, a gidan rediyo, a social media, amma duk ƙauyen da kaje zaka ji ana Tinubu.
A jihohin kuɗin nan fa kana ganin da aka wani rutse, baka tsoron hakan ta faru gare ka?
A wannan fira ce, akwai social media.
Kamar ya social media.
A wannan kawai yanzu a je a ɗauko wata 'yan rigima a gidan biki, sai a ɗauko a saka ta a ce ai na siyasa ne.
Arewa ana ake da jayayya da batun tafiyar Tinubu. Me za ku gaya wa 'yan arewa?
Ina ai ina tabbatar maka ba inda Tinubu zai ci zaɓe sama da arewa. Duk inda zai nasara, ko kudu ba zai samu kuri'a kamar inda zai ci arewa ba.
Likitan ƙwarai.
Baya shakkar yayi gaskiya dirin.
Ga likitan ƙwarai.
Bola Ahmad lamba ɗaya dan gauzi.
Ga likitan.
Ya zuwa yanzu dai a iya cewa 12 saura kwata na busa ƙaho a fantsama a fagen dagar gwagwagwa a gwamza a zaɓen shekara ta 2027, wanda zaɓe mafi shahara shine magana kujerar shugaban ƙasa, wanda tuni masu buƙata irin su Atiku da Peter Obi sun fita suna ta kilo sai sun kori jam'iyyar APC daga mulkin ƙasa, musamman ma dai daga yankin arewa. Masu adawa suna cewa shugaba Tinubu babu shakka ya gama yawo, zance dai iri-iri gashi nan a gari. To amma da alama masu kurin kawar da shugaban ƙasar Najeriya watakila ba su da labarin akwai zarata cikin wannan tafiya, wanda duk wani babatu a bakin lambatu ana sambatu domin ɓata shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu, sun yi tanajin duk wani kulli sai sun tone shi. Batu na Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda tana karnin baya lokacin da kowa ya gudu ya kwanta a gida, yana tsoron ya fito ya tallan aikin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Haka ya ɗauka ya riƙe ya ringa shiga kasuwa yana aikin wayar da kan mutane da faɗin irin manufofin shugaban ƙasar Najeriya, gashi kuma har yanzu bai aje ba. Wanda yanzu haka ma da zaɓe ke karatowa ya ce yana nan ya tsaya kyam, domin dama shi dai ko gyangyaɗi bai ba kan muradan tafiyar shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Ya kuma ƙara da cewa babu gudu ba ja da baya, zai zaga a ko ina ya faɗi irin nasarorin da aka samar. Har ya ce yana nan a cikin tafiyar ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle Muradin, domin a cewarsa ministan shi ma babban hadimi ne ga shugaban ƙasa, sannan masoyin shugaban ƙasa na gaskiya. Saboda haka ya ce duk wanda yake jin zai ɗauki makata ya haƙura kafin ya ji shi a rana. Na tambayi Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, shin dan Allah baya tsoron tallan Tinubu a arewa? Sai ya ce kware kuwa, domin da yayi koyi da ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle Muradin.
Saboda na yi koyi da shugabana Matawalle.
Na'am.
Shine shugaban tallan Tinubu na arewacin Najeriya.
Tun a lokacin ana tsoro.
Kuma kowa ina tsoro muke mu'amala da shi, har yanzu bai gajiya ba, ne ba zan gajiya ba, saboda mun san cewa Tinubu alkhairi ne a Najeriya.
Amma babban kalubalen ana cewa ba na tallan sai dai ku sa hula kwano, ban sani ba ku kai shiri.
A ni hula ta garau irin ta Tinubu zan shiga ko ina, hagurin mai shayi, kuma za mu ci zaɓe.
Amma za ka ringa yawo da likita tare da kai.
Ba wani likita, duk wannan da kake faɗan magana kawai a baki ne, a gidan rediyo, a social media, amma duk ƙauyen da kaje zaka ji ana Tinubu.
A jihohin kuɗin nan fa kana ganin da aka wani rutse, baka tsoron hakan ta faru gare ka?
A wannan fira ce, akwai social media.
Kamar ya social media.
A wannan kawai yanzu a je a ɗauko wata 'yan rigima a gidan biki, sai a ɗauko a saka ta a ce ai na siyasa ne.
Babban kalubalen da ake kallon cewa za a kai ku ƙasa shugaba Tinubu yana da wahala shine batun harkokin tsaro. An ce yanda kuka same shi, maimakon a samu ci gaba sai dai ƙasa, wannan ba na ƙasa ba ne?
A tsaro an same shi, ai muna godiya shugaban ƙasa, mai ba shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu, an yi tsarin da ba a taɓa tsari ba irin na bana, kuma duk wayannan tsare-tsare an faɗa, gyara wayannan, ƙara kwaman kwaman ɗin nan da aka yi da inda ake fito da abubuwa, ai mun godiya shugaban ƙasa, kuma Allah ya kawo tsaro a Najeriya.
A arewa ana ake da jayayya da batun tafiyar Tinubu. Me za ku gaya wa 'yan arewa?
Ina ai ina tabbatar maka ba inda Tinubu zai ci zaɓe sama da arewa. Duk inda zai nasara, ko kudu ba zai samu kuri'a kamar inda zai ci arewa ba.
Kana ɗaya daga cikin wanda har yanzu baka tsoron ka fito ka gaya wa 'yan Najeriya a yi Tinubu.
Kwarai kuwa.
Anya?
Da ikon Allah da addu'a da kuma cewar in Allah iya da koda kana zargin mutum, Allah zai juya shi zama alkhairi ga arewa.
Ba abin da ake yaƙa ku ake kallon yana tasiri shine an ce in an sake zaɓar Tinubu zai raba Najeriya, kana da abin cewa?
Wannan ai zance ne, fira ne, ya ma faɗa da kansa, ai mafarki suke. Peter Obi shine zai raba Najeriya.
An ce zai ɗauki Abuja ta koma Lagos.
To kuma shi kuma da ya ta Oka, Peter Obi. Oka zai mai da Najeriya.
To me za a ga waɗanda suka ɗauki wannan a matsayin hujja?
Da koma Lagos ba da ka tafi Oka.
Ai gara ka komo Lagos.
Cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce idan ya kasa gyara tsaro a Najeriya da wutar lantarki, kada a sake zaɓensa. Shin dan Allah ko ina aka kwana akan wannan zance?
Bai faɗa ba. Ko wutan ma da ya faɗa ba a fahimce shi ba, 'yan jarida ne suka canza.
To me yake nufi?
To ai duk tun da aka yi wuta, tun lokacin soja, lokacin su Bashir Dalhatu, an iya gyara wutar a arewa? Akwai ta?
To fa.
Manya-manyan nawa ne aka ɗauka 'yan NEPA a Najeriya a arewa? Me suka yi? Alhaji, ka bar wannan magana. Tinubu ya ci zaɓe.
To ina batun maganar da ake cewa a Najeriya, arewacin Najeriya kun ɓalla manoma?
Haka lokacin da kuma abincin ya tsada sai talaka yi kuka ya ce abinci ya tsada. Yanzu kuma da yara sai aka ce taki ya tsada. Dan adam kenan, ba za ka iya masa ba.
Kai kana kallon manoman za su yadda su baku amana?
Shi ne ai nake gaya ma, manoma ne kaɗai masu zaɓe?
Wato kun sadu da cewa ba su baku ƙuri'a ba
Shi ne ai nake gaya maka, manoma ne kaɗai masu zaɓe? Ai akwai mutane da yawa su ma za su bayar. Ai ba duka ne aka haɗa aka zama ɗaya ba, akwai manyan manoma.
To akwai buƙatar ka faɗa 'yan Najeriya abubuwa guda biyar da za su iya kalla su amince da shugaban ƙasa a karo na biyu.
Na farko, harkar tsaro ana samun ci gaba. Na biyu, akwai ayyuka da aka yi na manyan tituna, railway zuwa Maradi, Kebbi, Nasarawa da gurare da yawa waɗanda aka yi a arewa. Na uku, fito da harkar ɗalibai wanda ba su da komai su je su nemi kuɗin da za su biya kuɗin makaranta a university. Na huɗu, rikicin da ake da ASUU da na maganar lafiya, daga abu ya taso shugaban kasa zai zo ibada umarni ce kada a yi, a daidaita, a biya buƙata. Wannan yana ɗaya daga ciki. Na uku, kuɗin da ake ba gwamnoni sun daina rance su ciyo bashi su yi albashi, sai aiki suke a al'umma. Na huɗu, an ba local government yancin gashin kanta da kudadenta, su zo su yi wa Najeriya, a su yi wa ƙananan hukumomi aiki.
Akwai wata ƙungiya mai suna Tinubu Again Movement wadda ministan tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle Maradun ya samar da ita saboda tallan aikan Tinubu a lungu da sako na Najeriya. Shin anya baka kallon ya ɗauko dimin magaji da nishi?
Alhaji, ga ƙungiya ce nisa, ko ina ciki ko ba na ciki, dama muna ciki tare muka ɗauko muke talla. Ya karɓu Matawalle, ci gaba da aiki. Tinubu ya karɓa a arewa, kuma Tinubu ina tare da kai kuma ina son ka. Duk mahasada sai sun yi saranda, shi yasa mu ma muke wannan yaƙin ba saranda.
Wato ku dai tsarin naku a takife ne a tsarin Tinubu.
Ba ta kife ba ne, ta gaskiya ne. Tinubu ya ci zaɓe.
To tun da 'yan arewa suna cewa ba sa so, ku ja bakin ku shiru mana.
Waye dan arewan ya faɗa ce ba so? Ba babu.
To.
Masu magana ne da yawun arewa, amma ɗan arewa Tinubu suke.
Duk ya dirin tsi.
Duk ɗan arewa Tinubu yake a yin hago.
Amma baka kallon yanda gajigan jam'in adawa ma yanzu an ce suna ƙoƙarin su haɗe domin taka ne kawai za su kai ku ƙasa?
Sun je kas ka zaya mana kai kaɗai kana da goyon baya sai ka haɗe. Ai daga nan za su.
Ba an waye gari da samun wani malami daga jihar Bauchi ya ce duk wanda bai sake zaɓar shugaba Tinubu a karo na biyu ba, a sani cewa imaninsa ya yi rauni. Ban sani ba ko kai ma kana da wannan ra'ayi?
A wannan ni bana cikin wannan layi, malami kace ni malami ne?
To.
Eh, mu dai mun ce Tinubu zai ci zaɓe.
Ba ka kallon huɗu ba ku ce take tasiri suke wannan maganganu?
A'a, mu muna gaya mutane gaskiya. Ka tambayan ga ayyuka idan kaɗan na faɗa ko ma su irgu ba, shikenan.
Saƙon kamun ɗaya ga 'yan Najeriya.
Sako na ga 'yan Najeriya, su fito su zaɓi Tinubu da Kashin Shatima. Duk gwamnoninmu kuma su zaɓe su. Duk 'yan sanatocinmu guda 109 su zaɓe su. 360 su zaɓi APC daga sama har ƙasa. Shi ne sako na ga 'yan Najeriya.